أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu daraja masu bibiyar shirye-shiryen tashar Markazin Tarbawi Al-Islami, fatan alkhairan Allah subhanahu wa ta'ala masu yawa a gare mu, tare da addu'ar Allah ya sa mu cikin alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, amin. Bayan wannan ina yi mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta ƙara tabbata ga Allah makaɗaici, wanda shi kaɗai ya cancanci bauta, wanda cikin alkhairansa ne da fadalarsa ya kuma haɗa mu a cikin wani sabon shiri na hanyar sanin Allah. Shiri mai tarin albarkatu da alkhairai wanda yake fatan ya zama, insha Allah muke fatan ya zama sanadin saninmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda sanin zai zame mana sanadiyar mu bi Allah subhanahu wa ta'ala da gaske, mu ji tsoronsa da gaske, mu so shi da gaske, mu yi masa biyayya ta hanyar Annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amin. To kamar yadda kullum nake maimaitawa, mafi girman hanyar da za ta kai mutum ya san Allah sani na haƙiƙa shine mutum ya san Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar sunayensa da sifofinsa. To kuma alhamdulillah Allah ya ɗora mu akan wannan hanya, muna cikin magana ko muna cikin karatu akan sanin sunayensa da siffofinsa wanda zai kai mu ga saninsa sani na haƙiƙa. A yau insha Allah sunan da za mu tashi akan bayani a kansa shine sunan Allah subhanahu wa ta'ala Alwadud. Kamar yadda yake kowane suna na Allah subhanahu wa ta'ala sai mutum ya kawo rukuni uku tukunna imani da wannan sunan zai zama imani na gaskiya a wurin bawa. Rukuni na farko yanzu da za a bayani shine imani da sunan. Wato rukunin farko sai mutum ya yi imani da sunan. To wannan suna na Allah subhanahu wa ta'ala Alwadud ya tabbata a cikin Alƙur'ani, don haka wajibi ne dukkanin musulmi ya imani da shi. A cikin Suratul Hud, Allah ta'ala ya ambaci kansa da wannan suna a aya ta 90 inda yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim wastaghfiruhu thumma tubu ilai inna rabbi rahimun wadud. Alwadud sunan Allah ne subhanahu wata'ala. Sai rukuni na biyu shine imani da ma'anar suna. Wato mutum bayan ya imani da cewar sunan na Allah ne tunda ya tabbata cikin Alƙur'ani, idan kuma ba Alƙur'ani ya tabbatu ba, to ya tabbata cikin hadisan Annabi alaihi salatu wasalam ingantattu, hadisan Annabi alaihi salatu wasalam ingantacce. Idan ya tabbata a ɗaya daga cikin biyun nan, to ya tabbata cewar suna ne na Allah subhanahu wataala. Sai kuma mutum ya zo ya yi imani da ma'anar da sunan yake tattare da ita. To ma'anar wannan suna na Allah ta'ala Alwadud a Hausance shine mai ƙauna, wato mai so. Allah subhanahu ta'ala yana ƙauna, wato yana so. Abinda za mu yi nazari, mu yi tunani 'Yan uwa, shine za mu duba, idan muka duba za mu ga duk wani wanda ya isa, wato wanda yake ji da kamar makami, ko yake ji da kuɗi, ko yake ji da wani abu na ɗaukaka da Allah subhanahu wata'ala ya bashi, za a same shi bai damu da kowa ba. Yawanci idan aka za a same shi cewar bai damu da kowa ba, ballantana irin ya so wancan ya so wancan, a'a. Idan muka lura za mu ga cewar mutane sun fi damuwa da shi, shi bai damu da kowa ba. A lokacin kawai da ya damu da mutane, to lokacin da yake so ya more su, ma'ana su yi masa hidima. Yana son hadimi, yana son ɗan aiki, yana son me, to zai nuna yana son mu'amala da wannan. Amma irin so na gaskiya, yawanci duk wanda yake jin shi ya isa, aka bashi makami ko aka bashi kuɗi ko aka bashi wani abu na ɗaukaka, za a same shi cewar bai damu da mutane ba. Mutane ne suka damu da shi. Lokacin da zai damu da mutane, lokacin buƙatarsa. To abin da nake so mu nazari akan wannan, mutum kenan fa wanda aka halicce shi, aka ba kuma abin da ya zo da shi duniya, haka ya zo komai Allah subhanahu wataala shi masa gata. Mutum ne kamar sauran 'yan uwansa mutum, amma ke da wannan ɗabi'a ta cewar baya ɓata lokacinsa ya ƙwallafa rai akan wani, baya soyayya, subhanallah, sai dai kawai shi a damu da shi. To sai mu duba mu ga al-khaliq, ma'ana wanda ya halicci kafatanin halitta, al-khallaq, wanda yake ci gaba da halitta, allazi lahul mulk kullu, wanda yake dukkanin mulki nasa ne. Kowane irin mulki da wanda muka sani da wanda bamu sani ba, da wanda hankalinmu yake kaiwa da wanda hankalinmu baya kaiwa, na Allah ne subhanahu wataala. Sannan shine da kudura kafatan ɗinta. Duk wani ƙarfi na Allah ne, wallahi yana janye shi ba za a samu ƙarfi ba. Duk wani wanda yake takama da ƙarfi da hura wuya, wallahi Allah subhanahu wataala shi ya bashi wannan dama. Allah yana jinye wannan damar, zai zama bashi da shi. Gaba ɗayan ƙudura da mulki na Allah ne subhanahu wataala. Bayan wannan wadata kafatan ɗinta, ai kun riƙe ma'anar sunan Allah al-Ghani. Wadata kafatan ɗinsa, kafatan ɗinta cikakkiya ta sace. A hannunsa komai yake, dukkanin alkhairi a hannunsa yake subhanahu wata'ala. Amma sai mu ga dubi yanda mahaliccinmu yake, dubi yanda abin bautar mu yake, dubi yanda ubangijinmu yake, amma shi kuma yana so. Za mu ga tsabar alkhairi wanda ya tattar ga mahaliccinmu, alkhairi na mahaliccinmu wanda ba a iya ƙirga shi, duk yanda yake, amma yana so. To subhanallahi, san Allah subhanahu wa ta'ala da yake yi ga bayinsa so ne na gaske wanda babu irinsa. To wannan suna na Allah subhanahu wa ta'ala alwadud yana da ma'ana guda biyu kamar yadda malamai suka faɗa. Ma'anarsa ta farko shine Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda yake son annabawansa, yake son manzanninsa, yake son masoyansa, sannan yake son bayinsa muminai. Wannan shine ma'ana ta farko, wato yanda wato san da Allah subhanahu wa ta'ala yake wa bayinsa. Ma'ana ta biyu kuma, Allah subhanahu wa ta'ala shine abun so, tabbas shine abun so wanda ya cancanci dukkanin soyayya ta zama cewar tasa ce gaba ɗaya. Menene ma'anar gaba ɗayan soyayya ta zama ta Allah ce subhanahu wata'ala? Shine Duk wani wanda zaka so a faɗin duniya ya zama saboda Allah zaka so shi. Bayan mahaliccinmu, farkon wanda za mu so wanda yake ƙololuwa fiye da dukkanin abin halitta shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan wa muke son sa? Saboda mahaliccinmu shi ya haɗa mu da shi. To don haka shine wanda ya cancanci dukkanin so ya zama nasa ne. Duk wani wanda zaka so ƙarƙashin sansa ne. Ya zama jin bawa, ganin bawa da dukkanin wani abin sansa gaba ɗaya na Allah ne. Abin tambaya a nan shine, ya za a yi jinmu ya zama na Allah, ganin ya zama na Allah, wato ya zama yana ƙarƙashin abin da Allah subhanahu wata'ala yake so. To shine kada mutum ya saurari wani abu sai abin da Allah subhanahu wata'ala yake so. Wannan idan bawa ya kai wani matsayi na soyayyar Allah, na walittaka, ma'ana na soyayyar Allah, Allah subhanahu wata'ala yana son sa, haka yake kasancewa. Zai zama jinsa, Allah shine jinsa, Allah shine ganinsa, ma'ana ba wani abu da zai saurara sai abin da Allah subhanahu wata'ala yake so, shine ma'ana. Babu wani abu da zai gani sai abin da Allah subhanahu wata'ala ya yarda da shi. Wannan wani mataki ne na imani, mataki ne na yanda Allah subhanahu wata'ala yake son bayi, na walittaka, ma'ana na soyayya tsakanin bawa da mahaliccin shi. To wannan shine takaitaccen ma'anan sunan Allah Alwadud. Mun ji yana da ma'ana guda biyu. Na farko, mai so, mai ƙauna, shi wanda yake ƙaunan bayinsa, annabawansa, manzanninsa, masoyansa, muminai. Sannan kuma shine abin so. Wannan haka yake. To sai rukuni na uku, al'imani bima ya ta'allaq min sifa, wato imani da siffar da take da alaƙa da wannan suna da kuma tasirantuwar siffar a ban ƙasa. Sunan Allah Alwadud suna ne da ya tabbatu kamar yadda na faɗa a ɗazu, ya tabbatu ga Allah subhanahu wata'ala, kuma siffar Allah ce subhanahu wata'ala, siffa fi'liya. Allah subhanahu wata'ala ya siffantu da me? Yin ƙauna, aikinsa ne yin ƙauna, yana ƙauna, yana so. Tasirantuwar sunan Allah Alwadud kuwa da kuma siffantuwar Allah subhanahu wa ta'ala da yin ƙauna ga annabawansa da masoyansa, wannan al'amari ne wanda muke ganinsa gashi nan ƙiri-ƙiri a cikin aban ƙasa. Daga ciki shine soyayyar da Allah subhanahu wa ta'ala yake yi ga annabawansa, ambatansu da ya yi a cikin Alƙur'ani. Yawan ambatansu da alkhairai, wato ya ambace su da alkhairai masu yawa a cikin Alƙur'ani, wannan yana nuna cewar so ne wanda Allah subhanahu wata'ala yake musu. A cikin Alƙur'ani za mu ga cewa akwai annabin da Allah subhanahu wata'ala ya ambace shi a wuri ɗaya bayan ɗaya har 43. Sannan akwai annabin da Allah subhanahu wata'ala ya ambace shi a cikin Alƙur'ani a wuri ɗaya bayan ɗaya har 69. Haka ma akwai annabin da Allah subhanahu wata'ala ya ambace shi a cikin Alƙur'ani a wuri ɗaya bayan ɗaya 136. Kuma dukkanin ambatan ambato ne wanda yake nuna ƙauna da girmama su da karrama su da bayyana baiwoyin da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu da matsayinsa a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yana nuna mana cewar Ubangijinmu Alwadud ne, kuma siffarsa ce ta yin ƙauna ga bayinsa, annabawansa, manzanninsa, da bayin da masoyansa da sauran mu'minai. Sannan idan muka duba irin ƙaunar da Allah subhanahu wa ta'ala yake wa irin waɗannan bayi, za mu ga gaya ta ƙauna, ƙarshen ƙauna irin wadda yake wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ya sa shi shine ya zaɓe shi ya zama shugaban halittunsa kafata. Soyayya, baiwa, darajantawa, duba mu gani a irin sanda Allah subhanahu wata'ala ke wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya zama cewar idan mutum ya yi wa Annabi alaihi salatu wasallam salati guda ɗaya, Allah da kansa wanda shi ya halitta, biyadihi kullul mulk, shine da mulki da ƙudura, komai nasa ne. Amma saboda sanda yake wa Annabi alaihi salatu wasalam, duk mutumin da ya bautata wa Allah da yi wa Annabi alaihi salatu wasalam salati, sai Allah ya masa ɗaya bayan ɗaya guda 10. Salati ɗaya sai Allah ya yi wa mutum 10. Kuma ya faɗa mana ce haƙiƙa shi da mala'iku suna mai suna salati ga Annabi alaihi salatu wasalam. Wannan ƙauna ce gaya, gayar ƙauna. Idan mutum kuma yana son kusanci da Allah, ba zai taɓa samu ba sai ya biyo ta Annabi alaihi salatu wasalam. To irin wannan shine abin da tasirantuwar wannan suna da kuma wannan sifa ta Allah subhanahu ta'ala ta yin so ta ƙauna a ban ƙasa, wanda mu shaida ne, babu maganar shakku, insha Allah babu maganar shakku, mun tabbatar da wannan. To waɗannan annabawa kenan da mursalai, to haka ma bayan sa mu'minai. Sha'anin masoyan Allah waɗanda suka yi imani da shi sha'ani ne babba a wurin Allah. Idan mutum yana so ya takali fushin Allah, ya nuna ƙiyayya, ya ƙi bayansa muminai ya gani, ya ƙi wani masoyi daga cikin masoyan Allah. A hadisul qudsi Allah subhanahu wata'ala yana cewa, wanda Annabi alaihi salatu wasallam yake faɗa mana, Allah yake cewa man adali waliyan, wanda ya gaba da masoyina. Wato duk wani masoyin Allah, idan mutum ya kuskura ya yi ƙiyayya da shi, ya yi gaba da shi, ya nuna masa adawa, Allah ce faqad adantuhu bil harb, to ne masa izinin yaƙi da ni. Wato Allah ya yi masa me? Ya yi masa izini, ya umarce shi cewar ya fito ya yaƙi da Allah. Uzu billah, ya zan billah. To idan muka duba subhanallahi, girma da sha'anin soyayya Allah subhanahu wata'ala ga bayinsa al'amari ne babba. To sai mu tafi ga umarnin da Allah subhanahu wata'ala yi mana, ya ce mana a'udhu billahi minash shaitanir rajim, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Ma'ana Allah yana da sunaye mafiya kyau, ku roƙe shi da su. To wannan roƙo kamar yadda ne bayani a baya ya kasu kashi biyu. Roƙo ne na ibada, wato addu'a ibada. Kowane sunan Allah subhanahu wata'ala akwai ibadar da zaka yi da shi tsakaninka da mahaliccinka, wadda zaka bautata masa ya baka lada. Sannan kuma akwai ibadar da zaka yi da shi ta roƙo. Roƙon Allah ma ibada ne, ka roƙe shi ya baka biyan, ya biya maka buƙata kuma ya baka lada. Ita ma ibada ce. To saboda haka ibadar da mutum zai yi tsakaninsa da Allah da wannan suna kuma shine yake nuna alamun mutum ya yi imani da sunan, ya ibada da shi. Wannan suna na Allah Alwadud, ibadar da wanda ya imani da shi zai yi na farko, san Allah na haƙiƙa. Bawa ya ji cewar mahaliccinsa yana soyayya, shi ne wanda yana so, yana ƙauna, to aiko zai farin ciki kuma san mahaliccin nasa zai cika a cikin zuciyarsa. To abin da ake nufi da san Allah na haƙiƙa shine mutum ya bi abin da Allah subhanahu wata'ala yake so kuma ya yarda da shi, ya nisanci abin da Allah subhanahu wata'ala zai fushi da shi kuma bai yarda da shi ba. Wannan shine so. Duk wanda ya ta'arifin so ta wani ɓangare, ta wani kalmar ba wannan ba, to kawai yaudarar kansa yake ko kuma yana yaudarar ‘yan uwansa mutane ne. San Allah na haƙiƙa shine mutum ya ba abin da Allah yake so ya yarda da shi. Shine kuma Mutum ya nisanci abin da Allah zai fushi da shi kuma bai yarda da shi ba. Wannan shine suna haƙiƙa. To san bawa ga mahaliccinsa ba zai taɓa zama so na gaskiya ba sai da sharaɗi guda ɗaya. Wajibi dukkanin wanda yake son Allah so na haƙiƙa sai ya bi hanyar Allah subhanahu wa ta'ala. Menene tsarin Allah? Menene hanyar Allah? Shine biyayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa a cikin sura Ali Imran aya ta 7, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, afwan, aya ta 41, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, aya ta 31, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa Annabi alaihi salatu wasallam ya ce in kun kasance kuna son Allah fattabi'uni, to ku bi ni. Hanyar da bawa zai ba Allah subhanahu wa ta'ala ya bi shi, ya so shi, afwan, shine hanyar bin Annabi alaihi salatu wasalam. Allah ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Abinda bawa zai guda ɗaya ne, fattabi'uni, ya ba Annabi alaihi salatu wasalam. Yuhibbukum Allah, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya so ku. Da haka fattabi'uni yuhibbukum Allah. Da haka idan mutum ya ba Annabi alaihi salatu wasalam, Allah sai so shi sannan kuma ya gafarta masa. To wannan shine ƙaunar Allah ta gaskiya da yanda kuma bawa yake bi hanyar da bawa yake bi Allah ya so shi. ‘Yan uwa, me yafi wannan sauƙi da fadala? Ma akrama Allah, babu wanda ya fi Allah karamci. Allah ce in kuntum tuhibbuna Allah, in kun kasance kuna son Allah, fattabi'uni, ku bi ni, yuhibbukum Allah, Allah zai so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma ya gafarta zunubanku, wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne kuma mai jin ƙai. Me yafi wannan alkhairi? Simple way da mutum zai sami gafarar Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma ya arzuta da jin ƙan Allah. Bayan wannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala shi ma ya so shi, inda duk wanda yake son Allah da gaskiya Allah subhanahu wa ta'ala zai so shi. To hanyar mafi sauƙi ita ce ɗaya tilo, biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To daga cikin bayan wannan, daga cikin ibadar da bawa zai idan ya yi imani da wannan suna, zai dinga jin farin cikin kusanci da mahaliccinsa da nutsuwa da shi. Zai dinga jin nutsuwa da ambaton mahaliccinsa, sannan kuma zai ƙanƙantar da kansa ga mahaliccinsa, sannan zai dinga samun zaƙi da ni'ima na ganawa da mahaliccinsa subhanahu wa ta'ala. Wannan wajib in dai mutum ya yi imani da wannan suna, to zai samu zai yi wannan ibadar. In dai imanin perfect na gaske. To sai kuma ɓangaren ibada ta addu'a, wato mutum ya tawassuli da wannan suna, ya roƙi abin da yake so wurin Allah subhanahu wa ta'ala, musamman yi kwaɗayin Allah subhanahu wa ta'ala ya so shi. To ga sunan Allah Alwadud, sai mutum ya tawassuli da shi, ya roƙi Allah Alwadud, Allah subhanahu wa ta'ala ya masa muwafaka da abin da zai zama masoyin Allah na gaskiya. To sai mu tafi ga suna na gaba, sunan Allah Alwali, Alwaliyu. To wannan suna na Allah Alwaliyu, subhanallah, malamai suna haɗa shi guri ɗaya, Alwaliyu, Alwaliyu Almaula, Alwaliyu Almaula. Kowanne suna ne na daban, tunda kowannensu sun zo a cikin Alƙur'ani daban-daban. To kamar yadda muka sani, rukuni guda uku na imani da kowane suna na Allah subhanahu ta'ala. Na farko, imani da sunan. Wannan suna na Allah tabbatacce ne wanda ya zo a cikin Alƙur'ani. A cikin suratul Shura aya ta 27, Allah subhanahu ta'ala yana cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa huwa al-waliyyul hamid.
Haka sunan Allah Alwaliyu suna ne tabbatacce a cikin Alƙur'ani. Sai kuma rukuni na biyu, ma'anar sunan. Idan aka ce Alwaliyu da Hausa ana fassara shi da majibincin lamari. In aka ce majibinci, kamar misali malamai suna ba da misali kamar wanda ya zama majibincin maraya, shi ma ana ce masa waliyi ne na maraya. Haka mace wanda yake walittakar aurenta ana ce masa waliyinta. To idan muka duba kalmar walittaka, kamar mutum da zai jibinci lamarin mutum ya zama shine waliyinsa akan wani al'amari, kamar waliyin maraya zai zama cewar kowane irin abu wanda zai inganta rayuwar marayan nan yana kulawa da shi, yana kuma kaffa kaffa, yana kare shi daga dukkanin wani abu da zai iya lalata masa rayuwa gwargwadon iyawarsa a matsayinsa na ɗan adam. Haka ma waliyin mace zai zama cewar zai jagoranci a ɗaura mata aure. Za mu ga kuma cewar a duk lokacin da wani abu ya tashi wanda ba a so, za ta nufi waliyinta saboda me? Ya kare mata ‘yancinta. Haka idan wani abu ake so ta daina, za a tunkari waliyinta saboda ya tsawatar mata. Wato shi yake kulawa ya zama cewar kowane abu da zai taso zai yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen yanda ba zai bari a ƙware ka ba. To idan muka duba wannan a Hausance kenan a matsayin mutum da mutum, dangantakar mutum da mutum, to Allah subhanahu wa ta'ala kuma shi ne waliyi na bayinsa gaba ɗaya. Subhanallah, masu imaninsu da marasa imani. Da haka a jagoranci da kuma jibintar lamarin da Allah subhanahu wa ta'ala ke na bayinsa kafatan ɗinsu, za mu ga cewar Allah subhanahu wa ta'ala bai yadda wani daga cikin bayi ya zalunci wani ba, bai yadda ba, bai yadda ba, ya hana, ba wanda ya yadda ya zalunci wani. Wannan shine jibintaka ta gaskiya, ta adalci, ta alkhairi na Allah subhanahu wa ta'ala. Amma jibintar lamari na Allah ga bayinsa nau'i biyu ne, kamar yadda malamai suke faɗa. Akwai na gaba ɗaya kamar wanda na faɗa yanzu, wato kafiri da musulmi kafatan ɗinsu Allah subhanahu ta'ala yana jibintar al'amuransu, saboda shi ya halicce su gaba ɗaya, bai yadda wani ya cuci wani ba. To kuma akwai keɓantacce wanda Allah subhanahu ta'ala bayinsa mumine kaɗai yake jibintar lamarinsu. Irin wannan keɓantaccen Allah subhanahu wa ta'ala yana yi wa bayinsa ta hanyar ya ƙaunace su, ya yi musu dace, sannan kuma ya taimake su. Ya so su, ya yi musu dace, sannan ya taimake su. Wannan kaɗai mumine yake yi wa. Allah subhanahu wa ta'ala cikin suratul Baqara yana cewa, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Allahu waliyyul ladina amanu. Allah shine mataimakin muminai, shi yake taimakon su. Sai faɗi irin taimakon da yake musu. Daga cikin taimakon da yake musu babba daga ciki, yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, wato yana fitar da su daga cikin duffai na kafirci, na jahilci, na bid'a zuwa ga haske na imani. Saboda kafirci, shirka, bid'a, jahilci, fitina duhu ne. In mutum yana cikin su baya iya ganin komai. To abinda Allah subhanahu wata'ala yake yi wa muminai, taimakon su da yake, sai fitar da su daga cikin wannan duffan, su ba sa cikin duhu. Saboda haka sai ya kai su zuwa ga haske na imani. Wallazina kafaru, waɗanda kuma suka kafirce masa, waɗanda suka kafirce wa Allah, Allah ce auliya'uhum at-tagut, majibintansu sune at-tagut. At-tagut sune ne waɗanda ake haɗa Allah da wanda suke haɗa Allah da su a wurin bauta, ko kuma gumaka da gumaka sune andad. At-tagut da andad da awsan sune tagut.
Da haka abin da suke musu, duk mutumin da ya riƙi wani, ma'ana abin da ake wa Allah na bauta, komai ƙanƙanta sai zama cewar yana yi wa abin halitta, to ya riƙe shi a matsayin need, ya yi shirka da Allah. Komai ƙanƙantar abin, duk wanda ya riƙi wani abin halitta ya masa irin abin da Allah subhanahu ta'ala shi shi kaɗai ya cancanta a yi masa na bauta, sai yake yi wa kuma wani abin halitta. Ko da a ce shi yana bauta wa Allah iyakar bauta, sai kuma yake yin irin wata bauta daga cikin wannan bauta, komai ƙanƙantar ta ga abin halitta, kuma kun san kowa abin halitta ne. Allah subhanahu ta'ala shine ya halicci kowa. To duk wani wanda ba Allah ba halittarsa Allah subhanahu ta'ala yi. To duk mutumin da yake ɗaukan bautar Allah komai ƙanƙantar ta ya kai ta ga wani Allah mahaluki kenan, to ya yi shirka da Allah. Ba wai sai ya gina gunki yana bautawa ba, na kalma ne, na aiki ne, duka in dai nau'i ne na shirka ko na kafirci shikenan. To saboda haka Allah subhanahu ta'ala ke cewa wallazina kafaru, waɗanda suka kafirce, awliya'uhum at-taghut, majibantansu sune at-taghut. Abinda suke musu kuma yukhrujunahum minan nuri ila dhulumat, abinda suke musu suna fitar da su daga me haske, suna kai su ga duhu, duffan kafirci, duffan shirka, haka suke musu. Saboda haka Allah subhanahu ta'ala shine waliyul ladina amanu, Allah ka samu daga cikin masu imani. To sai mu wannan kaɗan kenan daga ma'anar sunan Allah alwali. To sai kuma mu tafi ga su rukuni na uku, shine imani da siffar da take da alaka da wannan suna da kuma tasirantuwar ta ban ƙasa. To alwaliyu sunan Allah ne subhanahu ta'ala, kuma siffarsa ce. Allah subhanahu ta'ala siffarsa ce wanda yake yana jibintar al'amuran bayinsa, yana taimakon su. Sifa ce ta Allah subhanahu ta'ala wadda ta taimakon bayi. Tasirantuwar wannan sunan kuwa da wannan sifa da Allah subhanahu ta'ala ya siffantu da ita, subhanallah, ga ta nan a ban ƙasa ba za ta kirgu ba. Daga ciki akwai dacen da Allah subhanahu ta'ala yake yi wa masoyansa da taimakonsu da yake, gashi nan ciki a cikin Alƙur'ani. Sannan kuma da yadda Allah subhanahu ta'ala ke jibintar lamarin bayansa gaba ɗayansu, yadda shari'arsa ta hana bawa ya zalunci bawa ɗan uwansa, dukkanin kafircin bawan kuwa a'a tsakaninsa da mahaliccinsa ne, amma kai bawa ba yadda ka zalunce shi ba. Dukkanin kafircin bawa da shirkarsa ba a yadda ka zalunce shi ba. Idan shari'a za ta hukunta shi to sai da wani dalili, amma ba wai bawa ya ɗauki mataki haka kawai don wannan kafiri ne ya zalunce shi, Allah bai yadda ba. Wannan shine mai jibintakar bayi kafatan ɗinta, ba keɓantacciya ba kamar yadda na faɗa wa da ake wa mumini. Saboda Allah subhanahu ta'ala shi ya halicce mu, don haka duk abin da rayuwarmu take buƙata a duniya zai bamu. Amma wanda ya kangare masa a duniya, bai ji maganarsa ba, bai nemi abin da zai rayuwa da shi a lahira ba, to in aka je lahira shi kenan ya yi wa kansa, ya zalunci kansa, ya cuci kansa. Shi ne ma'anar zaluncin ai. To don haka za mu duba mu gani a cikin shari'ar mu wadda Allah subhanahu ta'ala ya tsara ƙawatacciyar shari'a ta adalci, za mu ga kafiri yana da haƙoƙi akan musulmi. Duba, kafirin da bai yadda da Allah ba, yake cikin saɓon Allah, yake haɗa Allah da ƙasƙantattun abubuwa, ma'ana yake wa Allah shirka, amma kuma still yana da haƙoƙi akan ɗan uwansa, akan ma'ana musulmi. Ku duba ku ga girman adalcin Allah subhanahu ta'ala. Ibn Baz Allah ya masa rahama yake magana akan wasu daga cikin haƙoƙi na kafiri akan musulmi. Na farko, haƙƙin musulmi ne akan kafiri da ya kira shi zuwa ga addini na gaskiya. Haƙƙinsa ne.
Sai dai ya danganta da irin hanyar da mutum zai kira. Hanya dama Alƙur'ani ya yi mana umarni cewa mu yi kira izuwa ga me? Izuwa ga hanyar mahaliccinmu bil hikima wal mau'izatil hasana. Different ways da mutum zai iya using yayi irin yi kira ga bayi, ma'ana waɗanda suka zama kafirai. To mu duba mu ga yanayin da musulmai suke ciki, za su iya mu'amala da mutum tsawon shekaru masu yawa, abokantaka ta gaskiya, amma ba zai ma'ana tsakanin kafiri da musulmi, amma musulmi ba zai taɓa buɗe baki ya kira wannan abokin nashi kafiri zuwa ga musulunci ba. Wani lokaci ma shi musulmin yana ɓoye wasu ɗabi'u na musulunci saboda kawai a zauna lafiya shi da wannan kafirin. Baya so ya bayyana musuluncinsa yadda ya kamata, ballantana shi wannan kafirin ya sha'awanci musuluncinsa, bal bai ma san musuluncin ba. Wannan mutum idan ya haka ya zalunci kansa, kuma bai biya haƙƙin wannan kafiri da yake kansa ba. Da haka wajibi ne idan mutum yana tare da kafirai ya san yadda zai tallata musuluncinsa ta waje ta hikimomi daban-daban. Kada ya bari a dalilinsa a zagi musulunci. Musulunci ba abin zagi ba ne, musulunci ba abin zargi ba ne, musulunci ba abin tsangwama ba ne, musulunci alkhairi ne wanda yake mai tattare da wasu irin alkhairan da baki ba zai iya bayanin su ba. Da haka daga cikin abin da mutum zai iya yi tallan musuluncinsa, yi tallan alkhairan da Allah subhanahu ta'ala ya tattare su a cikin musulunci. Idan mutum ya karɓa, falillahi alhamd, idan bai karɓa ba kuma oho, shi ya sano. Man anzaraka faqad a'zaraka, ka riga ka uzurce shi. Daka ranar lahira zai kuka da karan kansa ne. Na farko kenan haƙƙin kafiri akan musulmi, ai da'awa a kira shi zuwa ga addinin Allah. Sannan na biyu, kada a kuskura, kada musulmi ya zalunce shi a karan kansa, ma'ana a jikinsa ko kuɗinsa ko mutuncinsa, babu wannan. Kada musulmi ya kuskura ya zalunci kafiri. Zalunci ne ma'ana wanda ya danganci jikinsa a karan kansa kenan, akan kafiri a zalunce shi a jikinsa, ko a zalunce shi a kuɗin shi, a dukiyar shi, ko a zalunce shi a mutuncin shi. Babu ɗaya, musulunci ya hana mu. Haƙƙi na uku wanda kafiri yake da shi akan musulmi shine ba a hana musulmi ya mu'amala da shi ba a ɓangaren ciniki, siye da siyarwa. Za ka iya business tsakaninka da kafirai, ka siya a wurinsu, ka siyar, ka siya, ka siyar, duka za ku iya. Sannan kuma za ka iya bashi haya, shi ma zai iya baka haya. Wannan mu'amala za ku iya yi da makamancin haka. Illa iyaka duk lokacin da aka ce za a taka, za a tsallake iyakar Allah, to kuma babu wannan magana, kai ba za a yi da kai ba. Amma abin da shari'a bata haramta ba na maganar ciniki da siye da siyarwa da haya, duka wannan za ku iya mu'amala da shi. Ma'ana based on abin da shari'a ta yadda da shi kenan. Yanzu ciniki da siye da siyarwa na giya ko na abin da shari'a ta haramta, babu wannan, babu wannan. Su a wurin su sun halatta wa kansu, amma kai kuma shari'ar ka ta haramta maka. Don haka babu wannan. Za ku yi ciniki, za ku yi siye da siyarwa ne tsakaninka da kafiri based on abin da shari'ar mu ta tsara mana, ta mana gata da shi. To daga cikin haƙƙin na gaba shine haƙƙin kafiri akan musulmi shine shari'ar mu ta hana kada a fare masa sallama. Duk yanda kuke friendly da kafiri, kada ka kuskura ka ce masa assalamu alaikum. La. Sai dai idan shi ya maka sallama. Abinda Annabi alaihi salatu wasallam ya umarce ma cikin hadisi ingantacce wanda Bukhari da Muslim suka rawaito, sai ka ce wa alaikum. Ba a fara musu sallama. Yahud wan nasa ba a fara musu sallama, sai dai kawai a ce musu wa alaikum in su suka yi sallama kenan. To abinda za mu duba mu gani girman shari'ar mu ta musulunci da me jibintar Da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi na lamarin bayinsa, kafatan ɗinsu umuman, ba magana specific, ba magana irin a keɓantacce ba na mumini, a'a, kafatan ɗin bayi suna ƙarƙashin wannan, suna ƙarƙashin wannan jibinta da Allah subhanahu wa ta'ala yi. A nan abin da za mu lura da shi ‘yan uwa, za mu jinjinawa alkhairin da shari'ar musulunci take kunshe da shi. Muga cewar hatta kafiri yana da haƙƙi akan musulmi. To ina kuma ga musulmi tsakaninsu musulmi ɗan uwanka. Kafirin da ya kafircewa Allah, da haka a yanda wannan zai samu fahimci mecece shari'ar mu. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul Mumtahana yake cewa aya ta 8 yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim la yanhaakum Allahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid din. Wato Allah yake faɗa mana bai hana ku, Allah baya hana mu wato mu kyautata ga waɗanda ba su yaƙe mu a cikin addinin mu ba. Baya hana mu ka kyautata wa kamar misali mutum wanda yake kafiri, ya zama cewar ka sadan masa da zumunta, ka saka masa da wani alkhairi idan yi maka, duka wannan Allah bai hana mu ba. Sannan kuma mu yi adalci a tsakanin mu yi masa adalci. Yadda za mu yi wa ‘'yan uwan musulmai adalci, haka za mu yi musu suma. Allah bai hana mu wannan ba, bai hana mu ba. Matuƙar waɗannan kafirai ba su yaƙe mu saboda addini ba, ba su tsangwame mu ba, ba su haɗa kai sun yi taimakekeniya wajen yadda za a daƙile musulmi ko su kore su daga ƙasashensu ba saboda addininsu. Allah subhanahu wa ta'ala bai hana ba. Idan mutum ya kasance kafiri ko mushriki daga ɓangaren ‘'yan uwan mutum ne ko daga ma ba ‘'yan uwansa ba, Allah ya ce bai hana mu ba. La yanhakum Allahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid din. Kuma ba su fitar da mu daga cikin gidajenmu ba, wato su kore mu daga garurukan mu, su kore mu daga wannan saboda me kyamatar addinin musulunci da kuma ba sa son su ga an tsayar da addinin musulunci an wa Allah bauta. To duk wanda ba su yi haka ba, Allah subhanahu ta'ala bai hana mu mu kyautata musu ba, mu sadar musu da zumunta, mu musu mukafa'a idan suka yi mana alkhairi mu ma mu mayan musu da alkhairi, Allah bai hana mu. Sai Allah ce inna ma yanhakum Allahu anil ladhina qataluukum fi din. Inda Allah subhanahu wata'ala kawai abin da Allah subhanahu wata'ala yake hana mu ga waɗanda suka yaƙe mu a addini, saboda addini, saboda ƙiyayyar addini suka yaƙe mu, kafirai kenan ko mushrikai, saboda kar a tsaye da addinin Allah, sannan suka fitar da mu daga cikin gidajenmu, suka kore mu daga garurukanmu, kuma suka yi taimakekeniya akan a fitar da mu a kore mu. To irin waɗannan kafiran su ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kada mu kuskura mu wannan mu so su. Duk kafirawan da suke nuna adawa ga musulunci, suke taimakon junansu akan a uzura wa musulmai, a kore su daga inda suke, a hana su tsayawa, a hana su tsaye da addininsu, to Allah subhanahu wa ta'ala ya hana mu kuma mu ƙaunace su, ko da ‘yan uwanmu ne. Ƙauna ita ce ƙaunar zuci da taimakonsu ta hanyar magana ne ko wani aiki. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa man ya tawallahu, duk wanda ya ƙaunace su, duk wanda ya ƙaunaci irin waɗannan kafiran, fa ula'ika humuz zalimun, to waɗannan azzalumai ne, su ne azzalumai. To abin da ake nufi da zalunci a nan shine mataki-mataki ne. Irin wannan zaluncin zai iya kaiwa mutum ga mai kafirci, saboda ƙaunar kafirai irin waɗannan. Ƙaunar kafiri mutuliƙan musulunci bai yadda ba. Daga cikin adalci na musulunci sai ya bambance ƙaunar zuci wadda aka hana tare da mushrikai Sannan kuma sai ya bambance ya za ka yi mu'amala da su da adalci, kuma za ka iya sadar musu da zumunta idan kuna da jini ko kuma wata ɗabi'u ko wata irin kamar misali wani yanayi ya kawo, za ka kyautata musu irin kyautatawa da ake wa jinsi na mutum. Amma ƙaunar zuci Allah subhanahu ta'ala ya hana mu. Don haka a hirɗin musulmi ya ƙaunaci wani daga cikin kafirai. Idan ya zama na cewar wannan zalunci, Allah subhanahu ta'ala ce duk wanda ya ƙaunace su fa ulaika humuz zalimun. Zaluncin mataki mataki ne, zai iya kaiwa kamar yadda na faɗa da me wanda ya ƙaunace su sannan ya taimake su. Idan ya zama na cewar ƙaunar cikakkiyar ƙauna ce tun daga zuci ne, to zai iya zama mutum ya rasa imaninsa, ya fitar da shi daga cikin musulunci. Sannan idan ƙaunar ta kasance ba cikakkiya ba ce, ba har zuci ba ce, maratib maratib ne, irin step by step, irin level level ne. Za ta iya zama kafirci, za ta iya zama babban laifi, za ta iya zama laifi. Saboda haka sai mu kiyaye, mu duba mu gani, musulunci ya game mana komai. Wannan abin da nake so mu fahimta shine jibintar lamarin da Allah subhanahu wata'ala ke wa bayinsa shi ya kawo wannan. Allah bai tauye haƙƙin kowa ba. Allah subhanahu wata'ala ya yi wa kowa adalci. Illa iyaka kawai idan mutum ya wa kansa gata, ya nemi taimakon Allah yanda idan ya je lahira zai zama ɗan gata sama da a duniya. To wani Allah ya ba shi dama. Allah ya ba mu damar cewar mu nemi lahira. Idan mutum ya nemi taimakon Allah ya nemi lahira, falillahi alhamdu. Idan kuma mutum ya tsaya ya cuci kansa, ya zalunci kansa, to a lahira ba shi da komai. Allah kai mana tsari. To sai kuma sunan Allah na gaba, almaula, wanda nace malamai suna haɗe su alwaliyu almaula. Kamar yadda muka sani, akwai rukuni guda uku wanda kowane suna sai an kawo shi za a imani da shi. Wannan suna na almaula, farko imani da sunan. Wannan suna ya zo a cikin Alkur'ani, tabbatacce ne sunan Allah ne. A cikin Suratul Anfal aya ta 40, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ni'mal maula wa ni'man nasir. Saboda haka almaula sunan Allah ne subhanahu wa ta'ala. Sai da rukuni na biyu, imani da ma'anar sunan almaula. A cikin harshen Hausa shi ma majibincin lamari. Sai dai idan kuka duba za ku ga cewa akwai slight haka difference, slight irin haka ɗan bambanci kaɗan a wannan a yanayin ma'anar. Wato abin da za mu fahimta kawai, mutum ɗan gata ne, wato wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta, har idan ya san mahaliccinsa, to shi wani irin ɗan gata ne wanda ba za ma iya lissafawa ba, ba za a iya lissafawa ba. Mu duba mu gani dukka waɗannan sunayen Allah ba, duba da muka yi, ba su kai 30 ba, amma dubi irin tarin alkhairan da yake tattare da ma'anar sunayen. Duka sunaye ne na mahaliccinmu shi shi kaɗai, kuma siffarsa ce, haka ya siffantu, haka yake, haka yake yi. Subhanallah. Mutum yana da mutum mahaliccinsa shine alwadud, shine alwali, shine almaula. Gata ya gama, ma'ana ƙarshen gata kenan da Allah subhanahu ta'ala ya gatanta mu da shi, mu ji daɗi, mahaliccinmu shine wannan. To yadda malamai suke faɗar ma'anar almaula shine wato shugaban da yake a tsaye da tafi da dukkanin lamuran abin halittarsa, shine almaula. A tsaye yake da tafiyar da sarrafa dukkanin al'amuran abin halittarsa, shi shi kaɗai alkhaliq. To sai mu tafi ga siffa ta rukuni na uku, imani da siffa da take da alaƙa da sunan da kuma tasirantuwarta. Almaula sunan Allah ne subhanahu ta'ala, kuma siffarsa ce. Allah subhanahu ta'ala shine majibincin lamarin bayinsa.
Idan muka duba tasirantuwar wannan suna da siffar Allah wanda ya siffantu da ita ta jibintar lamarin bayi, shine abubuwan da na faɗa a baya, tunda dama kamar yadda na faɗa malamai suna haɗa sunan wuri ɗaya, alwaliyu almaula. To in muka duba tasirantuwar subhanallahi siffar Allah ta jibintar al'amarin bayinsa a ban ƙasa, wannan abu ne wanda subhanallahi gashi nan birjik haka muna ƙarƙashin wannan alkhairin. To sai mu tafi ga faɗin Allah subhanahu wataala, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Ibadar da wanda ya imani da wannan sunan zai yi da kuma alamun imanin na gaskiya da wannan suna shine na farko san Allah subhanahu wataala. Saboda duk wanda ya ji mahaliccinsa shine alwaliyu, shine maula, shine alwadud, wannan ƙauna ta ƙare, wato zai zama cewar zuciya ta cika da san Allah subhanahu wa ta'ala. To don haka wannan su da kuma wannan imani da mutum ya yi zai kuma ƙara masa ƙaimi na yin ibada ta tawakkali. Ya dogara da Allah, ya sakankance, ya amince da cewar wallahi Allah zai taimake shi. Duk yanayin da yake ciki, wallahi taimakon Allah zai. Ya amince, ya dogara, babu shakku. Mutum ya amince da taimakon Allah da kuma isarwa Allah subhanahu wataala. Sannan bayan wannan imani da wannan sunan zai jawo mutum ibada ta me? Ta san bayan Allah. Ma'ana san bayan Allah, san masoyan Allah. Allah subhanahu wata'ala yana son wanda yake son masoyansa. Da haka mutum zai siffantu, zai ibadantu da ibadar son masoyan Allah subhanahu wata'ala. Bayan wannan addu'a kuma ta roƙo, wato ibada ta roƙo, mutum zai tawassuli da waɗannan sunaye na Allah alwaliyu almaula, ya roƙi alkhairan da yake so na Allah subhanahu ta'ala ya jibinci lamarinsa, ya taimake shi. Yi wa Allah subhanahu ta'ala kirari, ya yaba Allah da waɗannan sunaye nasa tabbatattu tsarkakakku. Annabi alaihi salatu wasalam ya kasance a cikin addu'arsa yana cewa, Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha, anta waliyuha wa maulaha. Kun ga yami ya shigar da addu'a, ya roƙi Allah subhanahu ta'ala da sunansa alwaliyu almaula. Yace Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha, waliyu alwali wa maulaha almaula. Haka annabi alaihi salatu wassalam yake addu'o'insa. Za mu ga cewar addu'o'in annabi alaihi salatu wassalam tawassuli da sunayen Allah, wato subhanallahi, yanda addu'a take a tsare, duk abin da mutum yake so akwai sunan da ya dace da buƙatar shi. Duk abin da mutum yake so a wurin Allah subhanahu ta'ala, to akwai sunan Allah subhanahu ta'ala da ya dace da buƙatar shi. Wanda ya isa bawa ya murna, ya farin ciki da shari'ar musulunci ita ta bayyana mana waɗannan abubuwa. Sai kuma mu yi tunani mu ga cewa yanzu wanda ya zo duniya bai san mahaliccinsa ba. Kowa ya tunani, ya tambayi kansa, me shi? Sai ka rasa sunansa ma. Wanda ya zo duniya bai san mahaliccinsa ba, menene shi? Me yake ji? Wace irin azaba yake tattare da ita? Da kunci, da fitina, da fitina ta rayuwa. Ga wanda zai biya maka buƙata, saboda jahiltarsa sai zama cewar mutum kuma ya kai kansa gurin wanda zai cutar da shi. Ba ma wai ya biya a'a, zai cutar da shi. Haka yake faruwa. Kuma sannan dole ne sai ka dawo wurin wanda ya halicce ka, saboda shi ya halicce ka. In ka gama rayuwarka, ka gama, mutum ya gama katantanwarsa ta duniya, wurin shi zai koma.
To mushkilar ba wai ta rayuwar duniya ba ce kaɗai, ba wai maganar rayuwar duniya ba ce, a'a, yaya batun mutum kuma, yaya al'amarin mutum zai kasance idan ya je lahira bai san mahaliccin shi ba? Ya zai yi lokacin da ya tsinci kansa a lahira bai san mahaliccin shi ba? Idan ya rayu a duniya a cikin azaba, a cikin wahala, a cikin kunci, ya iya shanye wannan abin. Lahira mutum ba zai iya shanye wannan wuyarta ba. Wuya ce mai sunan wuya a lahira. Duk mutumin da bai san mahaliccinsa ba, bai bauta masa ba. Duk mutumin da bai san mahaliccinsa a duniya ba, to a matsayin bai bauta masa ba ne. Duk mutumin da bai san mahaliccinsa a duniya ba, a matsayin bai ji tsoronsa ba. Duk mutumin da bai san mahaliccinsa a duniya ba, bai so mahaliccinsa ba. To me shi? Kuma kenan sanin Allah subhanahu wataala wajibi ne, wajib. Wajib sai mutum ya san Allah tukunna zai so Allah, sai mutum ya san Allah tukunna zai ji tsoron Allah, sai mutum ya san Allah tukunna zai zage dantse akan yaba Allah. Shi ma kuma ba zai bi me, ba zai ba haka kawai gaban kanshi bai zama ɗan ganin dama, a'a, sai ya bi ta hanyar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka sai mutum ya san Allah tukunna zai san matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuma ya ƙaunace shi ƙauna ta gaskiya. Da haka duk waɗanda suke ɓaɓatu suna son Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, za ka ga cewar da ka kawo musu wani umarni da ya yi, za ku yi faɗa da su. Sai kuma su zame, sai su yi maka sharri, su ce kai ne ba ka son sa. Kana kawo musu wani umarni za ku yi baran-baran da su, saboda ba za su bi ba. Saboda me? Ba su san Allah ba, da haka ba su san Annabi alaihi salatu wasalam ba, ba su san darajarsa ba, ba su san yadda ake son sa ba. Dole sai mutum ya san Allah tukunna zai san daraja Annabi alaihi salatu wasalam, tukunna zai so Annabi alaihi salatu wasalam so na gaskiya. In kuwa ba haka ba, to mutum kawai yana ɓata wa kansa lokaci. Kawai mutum yana son batu ne wanda ba shi da ma'ana, shi ya san ma'anar abin kuma ma'anar ba za ta amfana da shi ba. Bayan Allah, da fatan za mu saurara mu kuma saurara, Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu alkhairi, fatan mu Allah ya taimake mu mu san shi, mu imani da shi, mu so shi, mu so annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wa sallama so na gaskiya, mu kiyaye dokokinsa, mu bi umarninsa ta hanyar biyayya mu ga Annabi alaihi salatu wa salam. Allah ka arzuta mu da imani wanda za mu rayu da shi, mu mutu da shi, mu haɗu da kai bi qalbin salimin min shirk. Allah ka kaddara ka samu ba 'yan wata ba ne ya Allah. Allah ka samu 'yan aljanna ne ya rabbal alamin. Allah kai mana muwafaqa, kai mana dace. 'Yan uwa, ayi subscribing, a tura wasu ma. Wallahu ta'ala alam wa nisbatul ilmi ilayhi aslam, wala hawla wala quwwata illa billah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu bi ihsani ila yawmiddin. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.